Wanda wani ɗan uwansa ne ya tashi daga Mauritania ya je don malam ya mishi sharha na Maraqis Su'ud. To duk da haka dai malam ka san dan uwa dan uwa ne, ya zo Mauritania, daga Mauritania ya tashi ta Saudiya, ya ce ya zo ne da akwai mai Maraqis Su'ud, dan uwansa ne shi ko bai da lokaci malam, amma duk da haka sai da ya keɓe masa wasu su ƴan lokuta. To lokutan ne Allah ya samu albarka hakan ka ƙara littafin. An gane ko? Har yake cewa idan ba kai min sharhan littafin nan ba zan koma gida in ce na zo kayi min rewa ilimi. Shi ko ce ka tai in ka tai ka koma gida wa kai ma asara, ni kai ma asara ko kanka. To saboda dan uwanka wani lokaci ko mutumin da yake kusanci. Na'am. Bismillah. An ga wurin ko? Cikin muzakkira fi usulul fiqh babu adillatil ahkam. Za a tashi faslun. Muje ko? Yace faslun muzakkira fi usulul fiqh. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala. Muallif ya ce, mun ce muallif shine Ibnu Qudama, in mun ce ash-sharih shine الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمة الله عليه ورحم الله جميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى من للتافيات وكتاب الله سبحانه للتافع الله، الله مدوكين سركي هو كلامه شيني مغانا الله كو، وهو القرآن شيني القرآن الذي نزل به جبريل عليه السلام، وان جبريل يسبكو شي على النبي صلى الله عليه وسلم ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila akhiri, kenan har zuwa ƙarshen maganar da shi ya kawo. Ma'ana dai nan ya kawo magana ta Ibnu Qudama yana bayani akan menene ake nufi da Alqur'ani. Sai malam ya ce i'lam, ka sani, anna hadha alquran, wannan alqur'ani ko anna hadha alqur'ana almaktuba ko almaktubu fil masahif ko almaktuba fil masahif, wanda an ka rubuta, almaktuba kenan, wanda an ka rubuta a cikin masahif, jam'i ne na mushaf, takadduna alqur'ani, alladhi awwaluhu suratul Fatiha, wanda farkonsa ita ce Fatiha, wa akhiruhu, ƙarshensa suratul Nas, suratul Nas huwa kalamullahi ta'ala, magana Allah ce, bi alfazihi, da lafuzzansa ko wa ma'anihi, da ma'anoninsa. Kenan lafuzzan alqur'ani daga wajen wa suke? Daga wajen Allah suke, ma'anar shi kuma daga wajen Allah take. Kama sarraha ta'ala, kama yadda Allah ya faɗa ƙarara, shine sarraha. Malaman zauri sun kace ya kururutas, daga kururuwa ne, kasan sai an daga murya. Bi anna hadha al-masmu' cewa wannan abin da muke ji idan ana karantawa, huwa kalamullah, magana Allah ce, fi qawlihi, inda Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi kariya, ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa ajirhu, to ka bashi kariya, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji magana Allah. Suratul Tauba aya ta 6. Yace fa sarraha, Allah ya faɗa ƙarara, bi anna hadha alladhi yasma'uhu hadha al-mushrik, cewa abin da wannan mushriki yake ji, al-mustajir, wanda ya nemi kariya, huwa kalamullah, magana Allah ce. Fal kalamu kalamul bari, magana magana ce ta Allah, was sautu sautul qari, amma sauti sautin mai karantawa ne, domin shi sauti halitta ne, amma magana Allah ba halitta ba ce. Wa ma yaz'umuhu ba'dhum, malam ya ce abin da waɗansu suke riyawa suke faɗa kenan, min tajridi kalamihi jalla wa ala anil hurufi, cewa a tsirautar da, shine Tajrid, a tsirautar da maganar Allah jalla wanda yake mai daraja wa ala kuma ya ɗaukaka, anil hurufi, a ce magana Allah ba ta da haruffa, kenan Tajrid anil huruf, wal alfazi, da kuma lafuzza, kawai a ce magana Allah ba ta da haruffa, ba ta da lafazi. Wa anna Taurata hiya alquran, Ina at-taura ita ce alqur'ani ko wal injilu da injila, wa anna alquran huwa at-tauratu wal injil, shi alqur'ani qur'ani shine at-taura da injila. Sun kace saboda duk magana Allah ce, kuma magana Allah ba ta da harafi, ba ta da lafazi, duk dai. Malam ya ce wa anna al-ikhtilafa, sun kace wai saɓani, inna ma huwa bi hasbi at-ta'alluq faqat, yana da alaka ne bi hasbi at-ta'alluq, ta fuskar ta'alluq. In an ce ta'alluq shine alaka ko ka ce ratayuwa, in ji malaman zauri. Ma'ana wai abin da suke son su ci da attaura da injila da qur'ani duk abu guda ne, sai dai da yake bani isra'ila su Yahudawa ne, sai magana Allah ta bayyana gare su da yahudanci. An gane ko? Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne kawai, sai magana Allah ta bayyana gare shi da mi? Da larabci. Kaji wai wata filosofi shine hasba ta'alluq kina al-umma allati yata'allaqu biha. Kullu dhalika batil, ko ba haka nan ba ne? Mala ya ce wannan duk ƙarya ce, shaci faɗi ne. Wa mukhalifun lima alaihi ahlul haqq, ya saba ma abin da ma abuta gaskiya suke kenan, salaf. Fal qur'anu, mala ya ce al qur'ani huwa shi bi alfazihi, da lafuzzan shi, wa ma'anihi, da ma'anonin shi, kalamullahi, magana Allah ne. Wa man idda'a, duk wanda ya kirayar, anna ta'alifa lafzihi, cewa hada lafuzzan alqur'ani shine ta'alif, min fi'ili makhluqin, aikin wani makhluq ne, halitta. An gane ko? Abbara an tilkal ma'ani, shi wannan makhluq din, halitta, abbara, yayi furuci, an tilkal ma'ani, daga ma'anonin, alqa'imatu bizati, waɗanda sun ka tsayu da zati, ma'ana na zatin Allah, bi ibaratin min nafsihi, daga ibara shi ko tashi. Ma'ana ma'anar qur'ani ce daga Allah, ma'ana ce qa'imatun wadda ta fito daga wajen Allah, zatin lahi ta'ala, amma lafuzzan na bawa ne. Kenan kamar abin da suke son su ce, ma'anar qur'ani ce aka jefa cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gane ta, shi ko sai ya faɗe ta da lafuzzan shi. Muna ganewa? Malai ce to duk wanda ya faɗi wannan, wa anna Allah khalaqa lahu ilman bidhalika, Allah halitta mishi ilimin da zai iya bayani da wannan, fa abbara anhu, sai yayi ta'abiri na alqur'ani, yayi furuci da shi, min tilqa'i nafsihi, takaran kansa. Malam ya ce fa hadha min abtalil batili, wannan yana daga cikin mafi girman ƙarya. Walau kana al-lafzu li makhluqin, malam ya ce da lafazin alqur'ani daga wani mahaluki yake, wani mutum kenan ko wata halitta, lama jaza ta'abbudu bihi, da bai dace ba za a yi ibada da shi ba, tunda maganar mutum ba ta zama ibada.
Na'am.
Yace wa taqarrubu ila Allah bis salati bihi kenan kuma wala ma jaza taqarrubu, shine wa taqarrubu kenan, da bai halatta ba a kusanci Allah, ila Allah kenan, a kusanci Allah, bis salati, da sallah, bihi, da shi. Wala jaza, kuma da ya halatta, hamlul al-muhdith lahu, da wanda yake da hadasi na janaba da ya halatta ya ɗauki alkur'ani, ka sa'iri kalamil makhluqina, kamar sauran maganganun mutane, ila ghairi zalik, zuwa wurin wannan kalima ta ɗauka ban muhdith ya ɗauki alkur'ani. Mun san akwai saɓani akan ta, ko ba haka ba? Wanda hatta da fuqaha sun ce in akwai zarura ga mace wanda take tana karatu, tana iya, misali in tana haila, ta ɗauka ko ta karanta azkar nan, sun yi mata uzuri. Inda an kai saɓani in ba don lalura ba. Mun taɓa bayanin wannan mas'ala. Malam ya ce to fal hasilu, a taƙaice, anna hadha alquran, wannan alqur'ani, almahfuzu fi suduri, wanda an ka haddace a cikin kirazza ko zukata, jam'i na ƙirji, almaqru'u bil alsinati, wanda ake karanta shi da halussa, almaktubu fil masahif, wanda an ka rubuta a cikin takaddu na alqur'ani, huwa kalamullahi ta'ala, magana Allah ce, bi alfazihi, da lafuzzan shi, wa ma'anihi, da ma'anonin shi. Takallama bihi Allah ta'ala, Allah ne ya furuci da waɗannan kalmomin. Fa sami'ahu Jibrilu minhu, Jibrilu ya ji wannan. Wa takallama bihi Jibrilu, Jibrilu shi ma ya furuci ya karanta alqur'ani. Fa sami'ahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shi, minhu, daga Jibrilu kenan. Wa takallama bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta shi. Fa sami'athu minhu ummatuhu, al'ummarsa ta ji shi gare shi.
Wa hafizathu anhu, ta kiyaye alqur'ani daga manzo, daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fal kalamu kalamul bari, shi alqur'ani magana ce ta Allah, shine albari, albari'u ne. Was sautu sautul qari, ita ko wato sauti da muke ji shi ko sautin dan adam ne. Kidan sautin shine halitta, ba magana Allah ba. Qala Allah ta'ala, malam ya ce Allah ya ce fa ajirhu, kidan wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, in ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi kariya ka, fa ajirhu, ka bashi kariya, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya saurari magana Allah. Suratul Tauba aya ta 6. Malam ya ce wa arrafa alqur'ana, yayi ta'rifin alqur'ani fil maraqi, a cikin littafi da ake cewa Maraqi Saud. An gane ko? Wani littafi ne, alfiya ce cikin ilmi na usulul fiqh, wadda wani malami dan ƙasar Mauritania ya rubuta. An gane ko? Wanda kuma yayi sharhin littafin da kansa. Sai dai wani lokaci yana da kurakurai, yana karkata zuwa ga aqida ta ash'ariyya. An gane ko? To inda ya karkata zuwa ga aqida ta ash'ira sai a aje mishi ra'ayinsa, inda ya dace da aqida ta salaf sai a yi, sai a ɗauka. Sannan kuma akwai wani sharhi da Shankiti ya yi masa wanda ba a samu sauran ko baiti 100 da nawa ne ba a samu ba, amma sauran duka an same su, wanda wani dan uwansa ne ya tashi daga Mauritania ya je don malam ya mishi sharha na Maraqis Saud. To duk da haka dai malam ka san dan uwa dan uwa ne, ya zo Mauritania, daga Mauritania ya tashi ta Saudiya, ya ce ya zo ne da akwai mai Maraqis Saud, dan uwansa ne shi ko bai da lokaci malam, amma duk da haka sai da ya keɓe masa wasu su 'yan lokuta. To lokutan ne Allah ya samu albarka har in ka ƙara littafin. An gane ko? Har yake cewa idan ba kai min sharhan littafin nan ba zan koma gida in ce na zo kayi min rewa ilimi. Shi ko ce ka tai, in ka tai ka koma gida wa kai ma asara, ni kai ma asara ko kanka. To saboda dan uwanka wani lokaci ko mutumin da yake kusanci da kai sai ya gaya maka abin da wani ba zai iya gaya maka ba. To irin Shankiti malami na duniya wallan in ba yan uwantaka ba kana cewa ina koma gida in ce kayi min ruwa.
Ko abokan yarinta.
Eh, ko abokan yarinta ko abin da ya kama da haka, ko matarka Alaramma ta haɗa ganin damarka baka zo nan ba sai ta gaya ba abin da ta kaso, wai hujjar kai mijinta ne. Allah dai ya kyauta. Wa arraf, shi yasa in babanku ya auri karaman mace to ku ya tara da ita, wallahi tana iya zamantowa sanadiyar ku bata da babanku. Eh, komi aka yi ko ka fita shekaru, musamman mata su suke da irin wannan kuskure. Babansu ya auro mace wadda ta fi sun fita shekaru, ko suna shekarunsu daidai, ko ta ɗan ɗara su kaɗan, sai suna ganin damarta. In kuna son zaman lahiya da tsoho ku ce mata mamma. Wallahi malam, eh, ba ita za ku kallo ba, babanku za ku kalla, tunda shi babanku auren ta yi, kuma da ba aure ne shiga tsakanin su da shi da ita ba, da an gan shi da ita za sai a ce tsohon banza. Ka gani? Kuma ku gode ma Allah babanku aure na yi ba a kama shi da wata mata ba. Duk mutane ba su hankalta mu wannan ni'ima, sai a ce cewa wai ji karamar da ya ɗauko, eh, karamar da ya ɗauko lahiya kuke. Shi ko tsohi wani bi sai ka iske mutum ya aure karamar yarinya, sai ka ji ya ce wai in za a yi mai suna wai bai son a sani. Ba ka son a sani kuma kai yadda an ka zo an ka ɗaba maka aure, ka zo da mutane duniya ta shaida kuma ka ce kana jin kuma a yi maka suna, ai ta yi mana. Kai, duniya akwai rikici cikin ta. An gane ko? To shi Maraqi yayi sharhi bi qawlihi, ya ce lafzun munazzalun ala Muhammadin li ajli al-i'jazi wa lit-ta'abbudi. Da yake nazmu na alfiya ce rubuta shi Qur'ani, ta'rifin sa lafzun lafazina munazzalun wanda an ka saukar da shi ala Muhammadin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, li ajli al-i'jazi, saboda Allah ya nuna buwaya da gagara ta alqur'ani, wa lit-ta'abbudi, kuma don saboda abauta ma Allah da shi. Yace fasarraha, kenan mai Maraqi Sa'udi ya faɗa ƙarara in ji Shankiti, bi anna alqur'ana, cewa qur'ani lafzun lafazina, ay mustamilun ala tilka almaani alazima, wanda ya kumshi ma'anoni masu girma, la mujarrad ma'ana, ba wai kawai ma'ana ba ne alqa'imu bizati, wanda ya tsayo da zati, ba wai kawai ana nufin ba ma'anar ce karan kanta Allah ya jefa mu bayi.
Yace al-mujarrad an al-alfaz, wadda ma'ana ce wadda ta tsirauta daga lafuzza wal hurufi da harufa. Wal kitabu, ya ce da an ka ce al kitabu huwa al qur'anu bila shakkin, shine al qur'ani ba shakka. Wa man idda'a ghayrahu, an gane ko, duk wanda ya iddi'a'in wani al qur'ani ko, kama nasabahu al mu'allif li qaumin, kama yadda mai allafa littafi, mai wallafa littafi Ibnu Qudama ya danganta wannan ra'ayi zuwa ga wadansu mutane. Fa inna maqsudahum, ya ce to abin da suke nufi bi taghayuri da sun ce akwai bambanci, taghayurul mafhumi, taghayurina saɓani ne na abin da za a fahimta, la taghayurul masduq, ba sabanin abin da ma'ana take gaskatuwa akan shi ba. Domin an ce lafazi kuma an ka ce qur'ani, an ka ce kitabun, duk abu guda ne, shine lafazin, shine qur'anin, shine kitab, amma sunayen sun bambanta ne saboda abin da ake fahimta. In an ce kitab li'annahu maktub, in an ce qur'an li'annahu yuqra, in an ce lafzun li'annahu lafzun yuqra bihi ko yuntaqu bihi. Kenan ga kasa tsammanin da an ce mu qur'ani kitabun ko qur'anin daban-daban na, a'a, min nahiyatil ma yasduqu alaihi fa huwa wahid, walakin min nahiyati al-mafhum li'anna al-mafahim tataghayyar, to tanan da an ka samu bambanci. Kenan ga kasa tsammani an ce alkitabu da alqur'ani abubuwa ne daban-daban. Mun gane wannan. Yace fa inna ma yasduqu alaihi alquran, duk abin da alqur'ani yake gaskatuwa akan sa, huwa ma yasduqu alaihi alkitab, shine abin da alkitabu yake gaskatuwa akan shi. Wa huwa hadha alquran alazim, shine wannan alqur'ani mai girma. Wa in kana taghayuru, duk da yake cewa shi dan saɓani hasilan fi mafhumihima, za a same shi a cikin abin da za a fahimta daga kalmomin, domin kalima ta alkitab tana nuna rubutu, ta alquran tana nuna mi karatu. Yace fa inna mafhumal kitaba, abin da za a fahimta daga rubutu, huwa ittisafu hadha alquran, sinfantuwar wannan alqur'ani bi annahu maktubun, cewa an rubuta shi. Wa mafhumul qur'an, shi ko mafhumin abin da za a fahimta in an ce alquran, huwa ittisafuhu bi annahu maqru, za a gane cewa abu ne wanda ake karantawa. Wal kitabatu ghayra alqira'a bila shakkin, shi ko rubutu ya saba, ya bambanta da mi da karatu, bila shakkin, ba tare da shakka ba. Walakin zalikal mawsufu, sai dai abin da an ka siffanta bi annahu maktubun, cewa shi an rubuta shi ko abin rubutu ne, huwa bi ainihi al-mawsufu bi annahu maqru, shi dai ne abin mi abin karantawa. Fa huwa shay'un wahidun, shi abu guda ne karan kansa, mausufun bi sifataini mukhtalifataini, an sifanta shi da sifofi biyu daban-daban. Wa min huna, tanan ne zahara laka, ya bayyana gare ka, annal qur'ana, shi alqur'ani, wal kitaba, da kitab, wahidun, abu guda ne, bi i'tibari al masduq, ta in an hankalta ma abin da yake gaskatuwa a kansa. Wa in taghayara, duk da yake na iya bambantuwa, bi i'tibari al mafhum, ta fuskar abin da za a fahimta daga kalima. Ilmin usulul fiqh ba wasa ba ne. Wa kitabullahi, littafin Allah, huwa ma nuqila ilaina, shine abin da an ka ruwaito shi, aka cirato shi har ya kawo gare mu, baina daffatayil mushaf, tsakanin sassa guda biyu na alqur'ani, naqlan mutawatiran, wanda an cirato shi naqali mutawatiri, adadi mai yawa. Wala khilafa bainal ulama, babu saɓani a wajen malamai, fil qira'ati sab'a, cewa qira'o'in nan guda bakwai dukkan su ingantattu ne. Nafi'ul Madani, qira'a ta Nafi'ul Madani wanda ya zama a Madina kenan, wa Ibn Kathir al-Makki, da kuma Ibn Kathir al-Makki al-Qari kenan, ba wancan Ibn Kathir ba al-Mufassir, wa Ibn Amir al-Shami, da Ibn Amir na Sham, wa Abi Amr al-Basri, da Abi Amr ibn al-Basri al-Qari al-Muqri kuma an-Nahwi, wa Asim, da kuma Asim al-Kufi, wa Hamza, da Hamza shi ma al-Kufi, wal Kisa'i, da Kisa'i al-Qari al-Muqri al-Kufi an-Nahwi, wal Kufiyuna. Yace wal Kufiyuna, ya kamata ya ce wa humul Kufiyuna, ha, wal Kufiyin yake nan, wannan wawun babu ta ƙara tana son kai, to dama shi na ni mamaki. Wal kufiyin, al kufiyin dama mutanen Kufa, ma'ana can sun karayu. Kufa gari ne a ƙasar Iraki, har yanzu akwai shi, da Basra ita ma har yanzu akwai ta a ƙasar Iraki, har yanzu sunayen su haka.
Da Baghdad, tun can da sunanta Baghdad, duk da yake tana da ikhtilaful asma, amma Baghdad shine yayi abin nan. In ka diba cikin littafin tarihi ka karanta Mu'jamul Albuldan na Yaqutul Hamawi. Wa kadhalika, kuma malam ya ce haka ne zance yake ala sahihi, akan zance mai inganci, qira'atu thalatha, qira'o'in guda uku wanda ake kira alqira'atu thalatha almutammima lil ashra, an gane ko, su ma dai mutawatirai ne. Qira'a ta Abi Ja'far, an gane ko, al-Madani, da qira'a ta Khalaf al-Ashir al-Kufi, da qira'a ta Yaqub al-Hadrami al-Basri. Qala fil Maraqi, ya ce a cikin littafin Maraqi, mithlu thalathati, kenan waɗancan bakwai, ƙira'o'i guda bakwai, to mithlu thalathati, ukun tabkasu suke. Wa rajjihin nazar, ko wa rujjihan nazar tawaturan laha lada man qad ghabar. Kenan ƙira'o'i mithlu thalathati, yadda uku suke, ma'ana ƙira'o'in nan guda uku da ake ƙarawa. Wa rujjiha an-nazar, an rinjayar da magana. Nazar nan yana nufin ba kallo ba, yana nufin abin da malamai sun ka mas'alar da malamai suka tabbatar da ita. Tawaturan laha, kenan malamai sun ce dukkan kira'o'i guda 10 mutawatirai ne. Ladaman qad gabar, a gun wanda ya gabata, shine gabar, waɗanda sun ka gabata salaf yake nufi. Illa imra'atahu kanat min al-ghabirina, mala Abdullahi, ana cewa gabara ya gaburu, kajo da filin sheki fa'ala yaf'ulu shine wato man sabaqa. Tawatur as-sab'i alaihi ajma'u, an gane ko, kenan kuma tawatur as-sab'a, tawaturin qira'a bakwai sun yi ijma'i. Walam yakun fil wahyi hashwun yaqa'u, kuma cikin Qur'ani ko cikin wahayi babu hashu, kalimar da ba ta da amfani ko za'ida. In ka ji malaman nahu suna cewa za'id ko sila, suna nufin za'id wato abin nan kamar an ƙara shi ne litakidil ma'ana, zida litakidil ma'ana ko silatul litakidil ma'ana. Domin cikin Qur'ani akwai abin da zaka ga an ƙara shi ne don ƙarfafa ma'ana. Wannan bahasi ne na balaga ƙwarai da gaske. Za ku ga wani yana ganin wata kalima, me yasa an ka kawo ta, me yasa ba a kawo ta ba? Ma'ana wagga kalima da an cire ta ma ai da an huta. Wannan maganganu ne na hayaniya. Muna ganewa ko? Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi. Sai ce ai to ai an ce wa qala Musa li Haruna ya isa, domin an san ai akhihi ne, ko ba ka nan ba ne? Eh, sai a ce musu a akwai dalilin da yasa ya an ce Haruna kuma an ka ce akhihi, ta'kidi na don saboda a kore maka kakkasa tsammanin wani Haruna na daga cikin Bani Isra'ila. Eh, to cikin Qur'ani irin wannan yana nan, shi yasa yana daga cikin shubhat kin da mustashriqun da kafirai suke kawo su cikin Qur'ani, akwai kalmomin da ya kamata a ciccire su, wanda bincike ne wanda ya kamata za a yi karatu kan shubhat in Allah ya ba mu iko. Muna nan muna tattarawa, za su kai kusan shubha 5,000 insha Allah ta'ala. Eh, in Allah ya ba mu iko duk sai mun hurza su. Eh, Allah ya taimake mu. Ina ganin muqaddiman ma karatu ya an tura ta saman group ko? Eh, muqaddima an tura ta. To zuwa gaban Allah ya ba mu tsawon rayuwa sai a yi audio gaba ɗaya a yada. In kuma akwai tsawon rayuwa sai a yi maida su, su ne daurorin da ya kamata a yi, saboda ita daura kuma ana ɗauka da bidiyo yadda 'yan uwa za su iya kallon abin kai tsaye. Shubuha ala aƙalla ala ramma 5,000.
Ana maida su littafi.
A'a, kahin littafi kara a yada. Yanzu mutane ba su da ƙoƙarin karanta littafi, kuma littafi wani bi matsalar shi ba kowa ke da ilimin da in an rubuta abu zai gane me ake son a ci, musamman karatun shubha hatsari gare shi. Dole gara a gabatar a talhisi mutum ya gane, sannan in ma rubutawa za a yi daga baya a rubuta. Yanzu an ka ta rubuta shubha 5,000 an rama kayan a kare su, ai aiki ne. Allah ya kyauta. Wallahu a'lam.